أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da karatun da muke na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da muke karanta littafi mai suna Ar-Rahiqul Maktum na Sheikh Malam Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Allah ya mana rahama mu da shi baki ɗaya. A satin da ya gabata muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi ziyara da Annabi Ibrahim ya kai garin Makka lokacin da ya ajiye iyalansa. Mun ji ziyara ta farko lokacin da ya zo tarar da Annabi Ismail baya nan, sai ya tarar da matarsa, ya tambaye ta ya halinsu, ya yanayin rayuwarsu, ta ce ai akwai ƙunci. Ya ce to in ya dawo ki gaishe shi kuma ki ce ya canza wannan ƙofar da ƙofar gidansa. Bayan ya dawo ta gaya masa, ana nufin ya sake ta kenan. Bayan ya sake ta a dawowa ta biyu, sai ya tarar da ɗayar, ita kuma ta yabi rayuwarsu da yanayin rayuwarsu, ta gode wa Allah. Da haka ya ce to in ya dawo ki ce ya tabbatar da wannan dokin ƙofa ko ƙofar ɗaki, ƙofar gidansa. To sai kuma ziyara ta uku wadda za mu ji yau insha Allah, inda malam ya ce wa ja'a marratu salisa falaqi Isma'il wa huwa yabni nabalan lahu tahta dawhatan qariban min Zamzam. Lamma ra'ahu qama ilayhi fasana'a kama sana'a al-walidu bil walad wal walad bil walid, wa kana liqa'uhuma ba'da fatratin tawila min az-zaman qallama yasbiru fiha al-abu al-kabir awwah al-atuf an waladihi والولد البار الصالح الرشيد عن أبيه. وفي هذه المرة بني الكعبة ورفع قواعدها وأذن إبراهيم في الناس بالحج كما أمره الله. Allah ya ce a karo na uku Annabi Ibrahim ya zo sai ya haɗu da ɗansa Annabi Ismail, sai ya tarar da shi a ƙarƙashin wata bishiya yana fiffiƙe kibiyoyi waɗanda yake fita farauta da su kusa da rijiyar Zamzam. Don haka Annabi Ismail yana ganinsa sai ya tashi ya tafi a guje ya taro shi. Mahaifin Annabi Ibrahim ya tarbi ɗansa kamar yadda ya kamata uba ya wa ɗansa wanda suka daɗe ba su haɗu ba. Haka shi ma Annabi Ismail ya yi wa mahaifinsa kamar yadda ya kamata a ce ɗa ya yi wa babansa. Wannan haɗuwa da suka yi, sun haɗu ne bayan dogon zamani ba su haɗu ba, sun daɗe ba su haɗu ba, to sai suka haɗu a wannan karan, wanda malam ya ce zai wahala ka ga uba wanda yake tsoho mai son ɗansa sosai ko mai tausaya wa ɗansa ya haƙura da irin wannan tsawon lokacin. Haka daɗewa ce wadda duk wani ɗa mai biyayya kuma ɗa na gari wanda yake mai ɗaukar shiriya ga mahaifinsa, to lallai shi ma wannan ɗa ba kowane ɗa ne zai iya haƙuri da irin wannan tsawon lokaci da suka yi ba su haɗu ba. Idan haka a wannan zuwan na uku, a wannan zuwa ne Annabi Ibrahim shi da Annabi Ismail suka gina Ka'aba, kuma Annabi Ibrahim ya yi kira ga mutane da su zo aikin hajji kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci shi, ya ce wa azzin fil nasi, ka yi kira cikin mutane za su zo maka rijala, za su zo maka suna masu tahowa. Wa qad razaqa Allahu Isma'ila min ibnati Madad 12 waladan zakaran. Hakika Allah ya azurta Annabi Isma'il daga wannan mata tasa ta biyu, ‘yar Madad, Allah ya azurta shi da ‘ya'ya 12.
Duka maza ne. Waɗannan 'ya'ya su ne: akwai Nabit ko kuma Binalut, akwai Ƙaidar, akwai kuma Adba'ilu, akwai Mibsham, akwai Mishma'u, akwai Dauma, akwai Misha, akwai Hidad, akwai Yatima, akwai kuma Yatsur, akwai Nafisu, akwai Ƙaidamanu, akwai ma'ana Ƙaidamanu shine na 12. Don haka wata sha'abat min ha'ula'i isna asharata kabilatun. To don haka wannan 'ya'yan nasa guda 12 ta hannunsa ne ƙabilu suka barbazu, aka samu ƙabilu na Laraba waɗanda ake ce musu al'arabul musta'ariba. Sakanat kullaha fi Makka muddatan. Kowanne daga cikin waɗannan ƙabilu da suka faru daga cikin waɗannan 'ya'ya 12, kowanne ya zauna a garin Makka ɗan wani tsawon wani lokaci. Wa kanat jillu ma'ishatuhum tijara min biladi Sham ila biladi Sham, min biladi Yaman ila biladi Sham wa Masar. ثم انتشرت هذه القبائل في أرجاء الجزيرة بل وإلى خارجها، ثم أدرجت أحوالهم في غياهب الزمان إلا أولاد نابت وقيدار. Malam sai dukkan waɗannan ‘ya'ya ko ‘ya'yan waɗannan mutane 12, to dukkaninsu sun zauna a garin Maka tsawon wani lokaci, sannan sai suka bar garin Maka. Kuma mafi abin da suke yi su rayu, su ci abinci su rayu, shine kasuwanci. Suna kasuwanci ne su je Yaman, su je Sham, kuma su je Misira. Da haka daga nan kuma sai waɗannan ƙabilu wasu sun bar Maka, sai suka wawwatsu a sasannin jazirar Larabawa, kai wasu ma har wajen jazirar Larabawa sun je. Bayan haka sai halayensu kuma ko da labarukansu duk sai suka ɓata tsawon zamani, ba ma a san wasu ina suka dosa ba, in banda 'ya'yan mutum biyu, su ne 'ya'yan Nabit da kuma Ƙaidar, su kaɗai suka rage kuma aka san ake samun bayani a kansu. Wa qad izdaharat hadarat al-anbad fi shamal al-Hijaz wa kawwanu hukumatan qawiyya dana laha min man bi atrafiha wattakazu بطراء آسمة لهم، ولم يكن يستطيع مناوأتهم أحد حتى جاء الرومان فقضوا عليهم. وقد رجح السيد سليمان الندوي بعد البحث العنيف والتحقيق الدقيق أن ملوك آل غسان وكذا الأنصار ومن الأوس والخزرج لم يكونوا من آل قحطان، وإنما كانوا من آل نابت بن إسماعيل وبقاياهم في تلك الديار. وحقيقة ci gaban waɗannan manyan bayan Allah ko manyan mutane ya fantsama, ya haɓaka a arewacin Hijaz. Don haka suka samar da wata gwamnati mai ƙarfi wanda duk garuruwa da mutanen da suke kusa da ita sai da suka dawo suka miƙa wuya gare ta. Don haka suka samu hedikwata suka sa a wani gari da ake ce masa Batsara, nan suka mai da shi hedikwatar mulkinsu. Don haka haka suka ci gaba da gudanar da mulki, babu wanda ya isa ya ja da su har sai da lokacin da daular Rum ta zo ta gama da su. Kamar yadda wannan babban malami na tarihi Suleiman Annadawi, bayan bincike mai zurfi da tantancewa mai matuƙa, ya ce haƙiƙa sarakunan Ali Gassan waɗanda aka faɗe su a baya da kuma al'ansar mutanen Madina, wannan ƙabilar da aka ce Ausu da Khazraj, a karatunmu na baya an ce ba sa cikin 'ya'yan ko zuriya Annabi Ismail. Da shi kuma wannan malami ya ce bayan dogon bincike an gano cewar sarakunan Gassan da kuma Ausu da Khazraj ba sa cikin waɗancan Larabawa na al'arab al'ariba waɗanda suka su ne Larabawan Ali Qahtan, ba sa cikinsu. Su ma suna cikin 'ya'yan Nabit bin Ismail, suna cikin Nabit wanda yake ɗa ne na Annabi Ismail, haka da sauransu ma da kuma sauran gidajensu. Wannan shine game da 'ya'yan Nabit kenan. Sai Ƙaidar. Wa amma Ƙaidar bin Ismail, Amma shi kuma Ƙairar ɗan Annabi Ismail, falam yazal abna'ahu bi Makka, shi bai gushe ba, 'ya'yansa suna nan a Makka, ba su ban Makka ba. Yatanasaluna hunaka hatta kana minhu Adnan wa waladuhu Ma'ad. Suna ta hayayyafa har sai da aka samu wani daga cikin 'ya'yansa, zuriyarsa, aka samu Adnan, wanda shi kuma Adnan ɗansa shine Ma'ad. Wa minhu hafizatul arab al-adnaniya ansaba. To daga shi wannan Adnan da ɗansa Ma'ad, daga nan ne Larabawa suka samu nasabarsu da ake cewa Adananiyawa. Wa Adnan huwa al-jadd al-hadi wal 20 fi silsilatin nasab an-nabawi. Shi kuma wannan Adnan ɗin da ake magana shine kaka na 21 daga cikin jerin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم كان إذا انتسب فبلغ عدنان يمسك يقول: كذب الناسبون فلا تجاوزه. وذهب جمع من العلماء إلى جواز رفع النسب فوق عدنان. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kasance idan yana jero nasabarsa, shi dan wane ne, daga wane sai wane, idan ya zo kan Adnan sai ya shiru, baya ƙarasawa sama, sai ya ce masu son ɗaga nasaba sun yi ƙarya, da haka baya wuce wannan. Amma wasu malamai sun kawo cewar ya halatta a ɗaga nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam har sama da Adnan, har zuwa Annabi Ibrahim. Mud'ifina li hadisin musharu ilayhi, suna cewa wannan hadisin da aka kawo rarraunan hadisi ne. Wa qalu, suka ƙara da cewa ma inna baina Adnan wa baina Ibrahim alaihi salam 40 aban bi tahqiq daqiq. Suka ce tsakanin Adnan da Annabi Ibrahim an samu iyaye guda 40. Kun ga idan aka haɗa da shi Adnan shine na 21 daga Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa kansa, to kuma idan aka ɗora da 40 zuwa har Annabi Ibrahim, kun ga an samu iyaye ko kakanni 61 kenan. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka faɗa a wancan hadisin, idan ya zo kan Adnan sai ya tsaya. Shi yasa da yawa za ku ga sira ko littattafai na sira, idan ana faɗar tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to akan Adnan ake tsayawa. Wa qad tafarraqat buduni Ma'ad min waladihi Nazar, ila lam yakul li Ma'ad waladin ghayruhu, fa kana lin Nazar arba'atu aulad. To daga Adnan shine yake da ɗa Ma'ad, Mu'addi. To sai aka ce daga Mu'addi kuma sai aka samu ‘'ya'yaye suka fantsama, amma an ce a'a, Ma'addi ɗa ɗaya yake da shi, shine Nizar, ɗansa guda ɗaya. Daga Nizar ne shi kuma Nizar yake da ‘'ya'ya huɗu. Tasha'abat minhu arba'ati qaba'ilin azima. Daga Nizar aka samu manyan ƙabilu guda huɗu ta hanyar ‘'ya'yansa guda huɗu. Ɗansa na farko shine Iyadu, na biyu shine Anmar, na uku shine Rabi'a, da kuma na huɗu shine Mudar. Wa hazal akirani huma allazani kasarat budunu. To waɗannan na ƙarshe, Rabi'a da Mudar, to su ne su ma ‘ya'yansa suka fantsama. Wata sa'ad afakazat huma, fa kana min Rabi'ata Asad bin Rabi'a. Shi Rabi'a ɗin nan yana da ‘ya'ya su ma, daga cikin ‘ya'yansa akwai Asad ɗan Rabi'a, akwai Anzatu, akwai Abdulqais, akwai kuma ‘ya'yan Wa'il, su ne Bakar da Tagali, sannan kuma akwai Hanifa. Waɗannan duk ‘ya'yan Rabi'a ne, ɗan waɗan Nizari. Sai kuma wata sha'abat ƙaba'il Mudar ila sha'abataini azimataini. Shi kuma Mudar, shi kuma ya sai haifi ‘ya'ya biyu, waɗanda daga cikin ‘ya'yansa ne aka samu manyan ƙabilu guda biyu. Akwai Ƙaisu Ilan bin Mudar, akwai Ƙaisu Ilan ɗan Mudar, da kuma Budun Ilyas bin Mudar, da ‘ya'yan ko jagoror da shugaban ko Ilyasa ɗan Mudar, shi ma ƙabilarsa haka take, ƙabilar Ilyas ɗan Mudar. To famin Ƙaisu Ilan, daga wancan ɗa na Mudar na farko shine Ƙaisu Ilan, to shi ma yana da ‘ya'ya, kuma daga cikin ‘ya'yansa aka samu ƙabilu su ma kamar haka.
A nan aka samu Banu Sulaim, daga gare shi aka samu Banu Hawazin, daga gare shi aka samu Banu Gadafan. To daga Gadafan su ma aka samu ƙabilu guda biyu, akwai Abs wa Zabiyan da kuma Ashja'u wa Gani bin Asa. To daga Ilyas ɗan Mudar kuma sai aka samu su ma ƙabilu kamar haka: aka samu Tamim bin Murra, aka samu Huzair bin Mudirkata, wa Banu Asad bin Khuzaima, wa Budun Kinana bin Khuzaima. Shi ma ta ƙarƙashin Ilyas aka samu wannan. Wa min Kinana ta Quraish, daga Kinana kuma wannan na ƙarshe sai aka samu shi ma wani ana ce masa Quraish. Wahum auladu Fihir bin Malik, su kuma su ne 'ya'yan Fihir ɗan Malik bin Nadar ibn Kinana ɗan Kinana. Wan qasamat Quraish ila qaba'ilin shatta. To Quraish shi ma sai ya haifi 'ya'ya, ta dalilin 'ya'yansa sai aka samu ƙabilu mabambanta. Min ashharuha, waɗanda suka fi shahara a cikin 'ya'yan Quraishu su ne akwai Jimahu, akwai Sahamu, akwai Addi, akwai Makazum, akwai Taimi, akwai Zuhrata wa Budunu Qusay bin Kilab. A cikinsu kuma akwai Qusay ɗan Kilabi. Wa hiya Abduddar bin Qusay, shine Abduddar ɗan Qusay, wa Asad bin Abdul Uzza, da kuma Asad ɗan Abdul Uzza bin Qusay ɗan Qusay, wa Abdul Manaf bin Qusay, da kuma Abdul Manaf ɗan Qusay. Wa kana min Abdul Manaf, shi kuma wannan na ƙarshen Abdul Manaf, ta ƙarƙashinsa shi kuma aka samu 'ya'ya guda huɗu, aka samu rassa huɗu: aka samu Abdul Shams, aka samu Naufal, aka samu Mutallabi, sannan aka samu Hashim. Wa baitu Hashim huwa allazi istafa Allahu minhu sayyidina Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim sallallahu alaihi wasallam. Ta gidan Hashim ɗin nan anan Allah subhanahu wataala ya zaɓo mana shugabanmu Annabi Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim, aminci tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace: inna Allaha istafa min waladi Isma'il, min waladi Ibrahim Isma'il. Hakika Allah daga cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim ya zaɓo Annabi Isma'ila. Wastafa min waladi Isma'ila Kinana. Dan haka daga cikin kuma 'ya'yan Annabi Isma'il sai Allah ya zaɓi Kinana. Wastafa min bani Kinana ta Quraish. Daga cikin 'ya'yan Kinana sai Allah ya zaɓo Quraish. Wastafa min Quraish bani Hashim. Daga cikin kuma bani Hashim, daga cikin Quraish sai Allah ya zaɓo bani Hashim. Wastafa ni min bani Hashim. Manzo Allah ya ce ni kuma sai Allah ya zaɓo ni daga cikin bani Hashim. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓi ne kan zaɓi kan zaɓi kan zaɓi kan zaɓi, shine zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu. Duk cikin zaɓaɓɓe daga cikin halittun Allah babu wani zaɓaɓɓe kamar sa, domin sai da Allah ya tace ya tace sai ya zaɓo a cikinsu, su ma sai ƙara tacewa, sai ya ƙara zaɓar wanda ya fi a cikin wannan 'ya'yansa, shi ma sai ya tace ya tace ƙara zaɓowa, ƙarshe dai har aka zaɓo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anil Abbas bin Abdul Muttalib qala, daga Abbas dan Abdul Muttalib yace: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace: inna Allaha khalaqal khalaqa, hakika Allah subhanahu wataala ya halarci halitta, waja'alani min khairi firqihim wa khairil fariqaini. Dan haka Allah subhanahu wataala sai ya sa ni ina daga cikin wanda yake mafificin kowace firka daga cikin firkoki guda biyu. Sun matakayyar alqaba'il, dan haka sai aka zaɓi ƙabilu. Waja'alani min khairil kabila, dan haka sai Allah ya sanya ni a cikin kabila ta kowace kabila daraja. Sun matakayyar biyut, dan haka Allah subhanahu wataala sai ya zaɓi gidaje. Waja'alani min khairil biyuti, dan haka sai ya zaɓo ni a gidan da ya fi kowanne gida daraja. Fa ana khairuhum nafsan, manzo Allah ya ce ni na fi su alkhairi a zati na, wa khairuhum baitan, a kuma gida ma ni na fi kowa alkhairi, sallallahu alaihi wasallam. Walamma takasara auladu Adnan tafarraqu fi anha'i shatta min bilad al-arabi Muttabi'ina mawaƙi al-qatar wa manabit al-ushbi. Malam yake cewa yayin da 'ya'yan Adnan suka yi yawa, suka yi yawa sosai, to da haka sai suka rarrabu a cikin garuruwa daban-daban, suna bin duk inda ruwa yake da inda ciyawa take, ana kiwo, ana farauta. Fa hajarat Abdul Qais, dan haka daga cikinsu akwai Abdul Qais, kabilar Abdul Qais, dan haka sai suka hijira. Wa butunin min Bakar bin Wa'il, haka wasu daga cikin manyan kabilun Bukar da Wa'il su ma suka yi hijira suka bar Maka. Wa butunin min Tamim ila Bahrain fa aqamu biha, dan haka waɗannan gabaki ɗayan su da kabilar Tamim su ma duk sai suka hijira daga garin Maka, sai suka tafi Bahrain suka zauna a can. Wa karajat Banu Hanifa bin Sa'ab bin Ali bin Bukar ila Yamama fa nazalu bi Hajar. Dan haka Banu Hanifa dan Sa'ab bin Ali su ma sai suka fita daga garin Makka, sai suka fuskanci Yamama, suka zauna a wani dutse. Wa qamat sa'ir Bukar bin Wa'il fi tulil ardi min al-Yamama ila Bahrain ila Sayf Kazima ila al-Bahr. Da haka wasu kuma daga cikin jagororin Bukar da Wa'il su kuma sai suka bi suka dinga tafiya a yankin ƙasa, wasu suna Yamama a nan, wasu suka tafi Bahrain, wasu kuma suka tafi wani waje da ake ce masa Saifu Kazima, wasu kuma har suka ƙara zuwa Bahar. Fa tarafu sawadil Iraqi fa Abla. Da haka wasu kuma daga nan suka tafi can garuruwan Iraki, wasu har suka ƙarasa wani waje da ake ce masa Abla da kuma wani waje da ake ce masa Hita. Waɗannan wasu daga cikin Banu Hanifa kenan. Wa aqamat Taglib bil Jazira al Furatiya. To akwai wata kabila ita ma daga cikin dai kabilun Adananiya, su kuma sai suka tafi wata jazira da ake ce masa Jaziratul Furatiya, nan ma sai suka je suka zauna a can. Wa minha biqunin kanat tasakinu Bukara wa sakanat Banu Tamim bi badiyatil Basra. Dan haka wasu daga cikin shugabanninsu suka zauna a Bakar, wasu kuma daga cikin manyan Banu Tamim su kuma suka je suka zauna a ƙauyukan Basra. Wa qamar Banu Salim bil qurbi min al Madina. Wasu daga cikin kuma Banu Salim su kuma da suka bar Maka sai suka tafi can kusa da Madina. Min wadi qura ila Khaybar ila sharq al Madina ila hadd al Jabalaini ila ma yantahi ila al Jurra. Suka bi suka dinga tafiya daga Wadil Qura suka gangara suka tafi Kaibara, daga Kaibara suka tafi gabashin Madina, daga nan suka tafi wani waje da ake ce masa Jabalai, kai har zuwa wani waje da ake ce masa Jarra suka zauna a nan. Wa sakana Saqif bi Ta'if, su kuma kabilar Saqif su kuma sai suka zauna a Ta'ifa, ba su bar nan ba su. Wa Hawazin fi sharqi Makka bin Wahid Awtas, su kuma kabilar Hawazin sai suka tafi gabashin Maka a wani waje da ake ce masa Autas. Wa hiya ala jadda baina Makka wa Basra, wani waje ne da yake da tazara tsakanin Makka da Basra. To sai kuma Banu Asad sai suka zauna a gabashin Taima, gabashin Taima kuma yammacin Kufa, a nan suka zauna. Bainahum wa baina Taima diyaru Buhtar min Tsayi wa bainahum wa baina Kufa kamsu layal. Da haka inda suka zauna su Banu Asad, to a tsakaninsu da wasu mutane da ake ce musu Buhutar, to su suka zauna a tsakaninsu, suna tsakanin Buhutar da wata ƙabila ta Ɗayu, ƙabilar Ɗayu. Sannan kuma tsakanin inda suke da zuwa Kufa tafiyar mil 5 ne, a tafiyar kwana 5 ne. To sai akwai ƙabilar Zabiyan, ita kuma sai ta zauna a kusa da Taima, ta ci gaba da tafiya har zuwa Hawazin. Wa baƙi bi Tuhama butuni Kinana, ‘'ya'yan Kinana kuma sai suka zauna a Tuhama, wanda suka zauna a Maka kuma da sasanninta su ne Ƙuraishawa. ‘'Ya'yan Ƙuraishi ɗin nan su suka zauna a Maka da kuma sasanninta. Wa kanu mutafarriqina, suna zaune haka nan amma a rarrabe, wancan ba Ƙuraishi ne, wancan ba Ƙuraishi ne, amma ba su haɗuwa, kowa ya san inda dare ya masa.
La tajma'uhum jami'a, ba wani abu da yake haɗa su, ko taro ko biki ba su haɗuwa. Hatta na biga fihim Qusay bin Kilab. Ana wannan yanayi har Allah subhanahu wata'ala ya bayyana musu da wani da ake ce masa Qusay dan Kilabi. Fa jama'ahum, za ka sai zo tattara kan Qurayshawa, wa kawwana lahum wahadatu sharafatu wa raf'at min aqdar, da haka ya samar musu da haɗin kai. Qurayshawa yanzu sun haɗa kansu, maganar su ɗaya, ra'ayinsu ɗaya. To wannan sai sa suka samu ɗaukaka, suka samu matsayi. Wannan shine game da yadda rabe-raben Larabawa yake. Mun ji cewar Larabawa sun kasu gida huɗu ko sun kasu gida uku. Kaso na farko su ake ce musu al'arabul ba'ida, su ne Larabawan da Allah ya halakar da su saboda saƙo da suka dinga yi, sai Allah ya kifar da su, ya halakar da su. Su ne daga cikinsu akwai irin kamar su Adawa, wanda mun ji malamai sun gaya mana yadda Allah ya da su. Akwai Samuda, wasu an kashe su da tsawa, wasu kuma da iska. To irin su annan su ake cewa al'arabul ba'ida. Su ba su ba da cikakken bayani a kansu, sai ɗan abin da Allah subhanahu wataala ya tsokana mana a cikin Alƙur'ani. Wannan su ne kaso na farko a cikin Larabawa. Sai kaso na biyu su ake cewa al'arabul ariba, su ne ake ce musu Larabawan asali, ko a ce musu Larabawan Qahtaniya. Su ma mun ji a karatun da muka yi na baya, mun ji cewa sun rabu biyu. A cikinsa akwai Himyar, akwai Kahlan, wanda kowanne, musamman Kahlan, ita ma ta rarrabu da yawa. An ce daga cikinsu ma aka samu Ausu da Kazar da wasu daga cikin ƙabilu. To sai kuma kaso na uku daga cikin kaso na Larabawa, rabe-rabensu, su ne al'arabul musta'ariba, su ne Larabawan da suka koyi Larabci. Su ne asalin kakansu shine Annabi Ibrahim, wanda mun ji yadda Annabi Ibrahim ya baro. Shi asali Annabi Ibrahim ba Balarabe ba ne, shi daga Iraki yake, yaren da yake daban. Don haka bayan ya baro Iraki ya zo wucewa ta wani gari, ta garin Masar. A garin Masar ya haɗu da wannan sarki wanda ya yi ƙoƙarin ya ƙwace matarsa, Allah subhanahu wata'ala ya kare ta. To bayan wannan sarki ya ga lallai wannan baiwar Allah tana da kusanci da Allah, sai ya ba ta ‘yarsa kyauta, ya ce ga ‘yata nan ta je ta miki hidima, saboda girmamawa a gare ta. To bayan ta tafi, sun tafi, sai ita matarsa Sara kenan, ita wadda aka bashi, aka ba wa Sara ɗin sunanta Hajar. To sai ita Sara sai ta ba wa Annabi Ibrahim cewar ga ta na baka ita, shi kuma ‘yanta ta, kuma sai ya aure ta. A lokacin Sara bata samu haihuwa ba, Annabi Ibrahim bai taɓa haihuwa ba, kuma gashi sun girma. Ita wannan Hajar sai Allah ya azurta ta da samun ɗa, ta samu Ismail. To sai Sara ta yi kishi, wannan kishin ya tilasta Annabi Ibrahim ya ɗauke ta daga inda suke tare, sai ya je kai ta can garin da wajen da babu kowa, ba ruwa, ba ciyayi, ba komai. Haka ya ajiye ta kusa da inda ɗakin Ka'aba yake, kusa da inda Zamzam yake. To haka Allah ya nufata, kuma haka Allah ya ce ya kai ta. Haka bayan ya kai ta ya tafi, zai tafi, ta biyo shi, sai take tambaya, ina za ka tafi ka bar mu? Tana ta kiransa, tana binsa, ta baro ɗa a can ba kowa, ba ta tsoron ma kada sun tafi wata kura ko wani abu ya zo ya cinye shi. A ta taho tana bin mai gidan nata, tana tambayar ina za ka tafi ka bar mu a wannan waje ba kowa, ko dabbobi babu, saboda wajen babu ruwa. Haka sai da ya tafi zai kule, sai ta ce Allah ne ce ka kawo mu nan? Sai ya gyaɗa mata kai ya ce eh. Haka sai ta ce to Allah ba zai tozartar da mu. Ta dawo wajen ɗanta da ɗan abin da ya bar musu na dabinai da ruwa, suna ci har ruwan nan ya ƙare, dabinan ya ƙare. Ɗan nan nata yana neman ruwa, ruwa a jallo, ana neman ruwa bayan da za a yi. Da haka ta yi ta fafutuka, ta je can, ta je can. Haka ta yi ta zirga-zirga tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa, ta hau nan ta hango ko za ta hango wasu mutanen domin ta je su san mata ruwa, amma in ta dawo ba ta tarar ba. Sai ta dawo wajen wannan ɗan nata, ta zo ta ga shin yana da rai ko ya mutu. Ta tarar da ransa dai, sai ta ƙara Tafiya da ya ji motsinta kuma sai ya ƙara fashewa da kuka. Haka ta yi a ƙarshe da ta je shiru tana dawa, sai ta tara a tirje-tirjen da yake da ƙafa ruwa ya ƙulƙulo yana ta kwarara. Da haka sai ta yi maza, mutumin da ya daɗe bai samu ruwa ba ya ga ruwa zai gudu, sai ta fara tattarewa da ruwa tana cewa zam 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 zam, ma'ana a yarensu ba Larabci ba, tunda dama an faɗa cewar su ba Laraba ba ne. Tana cewa zam zam zam, ma'ana ruwa tsaya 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 kaka tafi, tsaya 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 a nan, kada ka bar nan. Tana tattare shi. To daga nan aka sa masa ruwan Zamzam. Ma'anarsa shine tsaya, ruwa wanda ba zai bar wajen ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yake cewa Allah ya wa mahaifiyar Annabi Isma'il rahama, da ta bar wannan ruwan bata tare shi ba, to da ruwan nan sai ya kwarara ya zama idaniya da zai dinga bi gari gari. Amma sai ya zauna a nan, sai ya zamana duk wahalar ruwa da za a yi, ruwan rijiyar Zamzam ba ta kafewa. Duk wahala da ake, ruwan Zamzam baya kafewa. Don haka malam sai ka mana cewar bayan an ajiye ta ta samu ruwa, sai kuma tana cikin shan ruwan nan sai ta sami sai wasu matafiya daga cikin Jurhum, irin wa'ancan ƙabilu na cikin al'arabul ariba, Jurhum kenan, waɗanda daga cikin Larabawan Ƙahɗan kenan. Dama masu fatauci ne, daga nan zuwa nan suke wucewa, daga suna zuwa Sham su je daga Yaman, dama su 'yan Yaman ne. To da suka biyo suna nesa sai suka ga alamun tsuntsaye suna ta shawagi a wani waje, suka ce kai, wancan tsuntsayen dai a yanda muka ƙware da sanin dabaru na yau da kullum mun san tsuntsayen can ba sa yawa ko ina sai inda ruwa yake. Sai suka tura wani ya je ya gano, ko wasu su je su gano shin me ke faruwa a can. Suna zuwa suka tarar da ruwa da kuma mace da ɗanta a tare. Sai suka koma suka ce ruwa ne. Suka zo suka nemi izininta, ta ba su suka sha. Sai suka nemi izini ko su dawo su zauna ne. Sai ta ce to su zo su zauna, amma su sani wannan ruwa nata ne, ta take da haƙƙin mallakarsa. Suka ce sun yarda. Haka suka zauna, gari yakan kama da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan. Annabi Ibrahim bai fa dawo ba tun da ya tafi, har sai da ɗan nan ya girma. Mahaifiyar ita matar da ya kawo ita ma ta rasu. Ɗan nan har ya yi aure, sannan sai gashi ya zo. Duk da malam ya faɗa ya ce akwai yanayin, akwai zuwan da ya zazzo, amma dai zuwa huɗu aka iya samu. Da zuwan da ya yi ƙoƙarin ya yi mafarkin yana yanka ɗansa don a jarrabe shi, suka miƙa wuya zuwa ga Allah, sai suka zo za su zai yanka shi, sai Allah ya fanshe shi. To sai kuma waɗannan zuwa guda uku waɗanda muka faɗe su, zuwa na farko ya tarar baya nan, na biyu ma baya nan, a na uku ya zo ya same shi, suka haɗu da juna suka gina ɗakin Ka'aba. Sai malam ya kawo mana cewar to Annabi Ismail dama shine kakan, ko kuma Annabi Ibrahim dama shine kakan Larabawan al-Musta'ariba, su ne waɗannan kaso na uku. To mun ji yadda suka rarrabu. Annabi Ismail ya samu 'ya'ya guda 12. A cikin waɗannan 'ya'yan a nan aka samu suka fantsama har aka samu Laraba gabaki ɗaya waɗanda muke gani, waɗanda ake ce musu Larabawa waɗannan al'arabul musta'ariba suka yaɗu, wanda a cikinsu ne aka sami Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda mun ji cewar daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi ko jikokin Annabi Ismail shine Adnan, su ne kakanni 21. Idan kuma aka haɗa kamar yadda sauran malamai suke faɗawa har zuwa Annabi Ibrahim, to akwai kakanni 61. Kun ga shekarun fa ba kaɗan ba ne. Kaka 61, haka shekarun da yawa. Ko shekara musamman na da sun fi daɗewa fa, ko a bashi shekara 70 70 ne ba. Kun ga ai da yawa, da yawa. Wannan shine ko bayani game da abin da ya shafi rabe-raben Larabawa da yadda suka samo asali. To da nan na so mu tsaya, ma na ga da sauran lokaci. Sai mu shiga na ƙuda ta gaba, shine al-hukmu wal imara fil arab.
Mun ji yadda al'ummar Laraba suka kasu, sun kasu uku ko, amma kaso biyu yanzu suke raye. To sai mu ji Larabawa a da can ya mulkinsu yake, ya suke jagoranci, ya gwamnatocinsu suke. Malam ya ce hina ma aradna an natakallama an ahwal arab qabla al-islam, ya ce yayin da muka yi nufin mu tattauna ko mu yi bayani game da halin da Larabawa suke ciki kafin zuwan musulunci, ra'ayna anna da suratun musaggaratan min tarihi hukuma wal imara wal milal wal adyan fil arab. Sai ya ce sai muka ga dacewar mu kawo ɗan takaitaccen bayani game da yadda suke yin mulki su, game da yadda suke kafa gwamnati, da yadda suke kafa masarautarsu, da kuma yadda addinai suke a cikin Larabawa, hatta ya Sahalu alaina fahama auda'i ƙari'a inda zuhuri islam. Ya ce dalilin da yasa za mu kawo wannan don mu fahimci irin yanayin da musulunci ya zo ya tarake. Sai ma ya ce kanal hukamul jazira hina bazagat shamsul islam ismaili. Ya ce mahukunta ko shugabanni ko masu mulki a yanki a jazirar Larabawa kafin zuwan musulunci ko lokacin da musulunci ya zo ya riske su, ya tarar da masu mulki kala biyu ne. Qismun minhum mulukul matujuna illa annahum fil haqiqati kanu ghayr mustaqillin. Yace kaso ɗaya na sarakuna na Larabawa lokacin da musulunci ya zo tarar da su akwai masu rawani, sarakuna masu rawani, ko mu ce sarakuna masu kambi, shine dai kamar mu ce rawani ko. A can idan aka naɗa sarki za a ce an sa masa kambin mulki ko. Mu fa nan an naɗa mutum me ake sa masa? Rawani. Don haka sarakuna masu rawani. Sai ya ce sai dai su waɗannan sarakunan masu rawani a zahiri fa ba masu cin gashin kansu ba ne.